Idan abu daga Allah ne, to duk ɗaya ne, da mazharin jalala da mazharin jamala, duka kullum min indillah, komai daga gurin Allah ne. Sai dai idan ka faku ga barin Allah, in baka san Allah ba, to idan wani abu ya same ka sai ka zo ka ce wane ne, in ba dan wane ba da ba kaza bai faru ba. A'a, wane ne, idan ba dan shi ba da ban samu kaza ba. A'a, wane ne. Akwai al-asbab, akwai musabbibul asbab. Al-asbabu shine hanyoyin faruwa, samuwa da abubuwa, wato hanya, connection da zai samar maka da abubuwa. Shi kuma musabbibul asbab shine Allah. Shi kuma Allah sabbabal asbab qabla al asbab, ya hukunta abun da zai faru kafin ma a ga abun a fili. Allah ya riga ya hukunta wannan. Wannan shine abun da aka faɗa, yana daga cikin latifan da yake cikin wato wannan hadisin da aka ce bayan an saukar da bara'a, kubutan Sayyidatuna Aisha daga kazafin da aka yi mata, sai aka ce ma Sayyidatuna Aisha, Sayyidina Abubakar babanta ya ce, ki je ki gode wa manzan Allah. Sai ta ce, ni ma Allah zan gode, domin Allah shi ya saukar da ayoyin da suka kuɓutar da ni. To kar wani a nan ya fahimci cewa ai za a yi nakara falalan manzan Allah. To ai in ba dan manzan Allah ba da ba a saukar, tunda ta gurin manzon Allah aka saukar. Hikimanta cikin faɗin haka shine fana'i lokacin godiyan ni'ima, kamance da ma wanda ni'iman ya zo ta gurinsa, sai ka tuna da Allah almun'im, wanda shine ya fara baka wannan ni'iman, ya kaddara maka wannan ni'ima. Shine fana'i, mancewa. Bayan an yi fana'i, an mance da asbabu, sai kuma a yi baƙa'i, a tuna da al'asbabu, sai a ce mun gode ma Allah da shi ya yi wannan ni'ima, da kuma wanda dalilinsa wannan ni'ima ya zo mana, wanda shine wato ɗan aiken Allah da ta gurinsa ne wannan ni'ima ya zo mana. Ta ce ni ba zan gode ma annabi ba, ma Allah zan gode, domin Allah ne ya saukar da bara'a na daga sammai bakwai, ya saukar da ayoyin da suke nuna bara'a na. Wannan yana nuna maka cewa duk abin da zaka gani in na alkhairi ne, to ka fara fana'i cikin Ubangiji, kaga cewa Ubangiji jamalansa ne da alkhairinsa ya lulluɓe ni na samu wannan. To in ka dawo ka yi baƙa'i kuma sai ka ce gawa ne ta dalilinsa wannan alkhairi kuma ya same ni, amma ko babu wani wannan alkhairin zai iya samun ka. To idan kana da wannan imanin da i'tiqadin, duk abin da ya same ka ba za ka halaka ba. Ni'ima ba za ta halakar da kai ba, musiba ba za ta halakar da kai ba. Dan in ni'ima ta zo, ka san daga gurin Allah ne. Idan musiba ma ta zo, ka san daga gurin Allah ne. Kullun min indillah. Saboda haka Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce, ma min nafasin tubdihi illa walahu qadarun fika yumdihi. Ba wani numfashin da zaka bayyana sai tattare da numfashin akwai kaddara da yake zartuwa daga Allah wanda ya hukunta a kanka. Alhikmatu salisati wal ishrun.